Sharif, littafi na 52. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 52. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Hasina ta ruɗe ta kiɗime da jin bayanan Nana. Hankalinta ya yi matuƙar tashi wanda ya sa lokaci guda ta faɗi ta sume saboda tsananin firgici da jin abin da ya fi ƙarfin tunaninta. Ƙwaƙwalwarta ta gaza ɗaukar halin da take ciki. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Za ku biyo ni Sadiq Namiji One in ci gaba da karanto muku shi. Kada ku manta, ni ne shugaban bare-bare na duniya baki ɗaya. Kun kalli sun daina yi mini biyayya ta wani ɓangaren, ya kamata kuma su ke yi mini biyayya. An ba haka ba to kuma kun san bayina ne, kuma zan ci gaba da ba su horo bakin gwargwado tunda ni bawan Allah ne. Ita kanta Nana ta tsorata ganin yadda Hasina ta sume babu numfashi a jikinta, amma sai ta daure ta zuba mata ruwa ta farfaɗo nan take. Take kallonta ta ce, "You should calm your mind. Stop putting fear in your heart, please. Nothing will happen to you. Na yi haka ne don taimaka miki saboda ina son ki da ƙaruwa a cikin mu, kin ji?" Sai ta riƙe hannuwanta tana murmusawa ta ƙara da faɗin, "Haba haba baby. Haba haba baby na. Na san ma kina son ki ji daɗi a cikin rayuwa. You will be happy to find yourself among us. Whatever you will get, you don't have to worry. Just calm down, calm down." A firgice Hasina take kallonta, idanuwanta sun sauya launi tsaban tashin hankali. Ga hawaye sun cika mata idanuwa. Cikin tashin hankali da ƙyar take iya magana ma, don ma tsoro Nana take ba kaɗan ba. A firgice Hasinan take kallon ta, idanuwanta sun sauya launi tsaban tashin hankali, ga hawaye sun cika mata idanuwa. Cikin tashin hankali da ƙyar take iya magana ma, don tsoron Nana take. Da sarƙewar murya ta ce, "No, no, a'a, a'a, bana so, ni bana son wannan harkan, ba zai yiwu ba. Ta ya ma za ki saka ni a cikin ƙungiya ba tare da amincewa ta ba? That may not be possible. I can't. Just remove me. I don't want to. I don't want to." Smile na ta yi, "Already ma na saka ki a ciki yanzu, kin zama ɗaya daga cikinmu. Kawai haƙuri zaki, amma ba za ki taɓa iya fita ba. If you think you can leave, there is a condition." Da sauri ta haɗiye yawun tsoro, idanuwanta a dalale akan Nana, da ƙyar ta furta, "For what?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Sharaɗin shine ba a fita a ƙungiyar mu sai dai mutuwa. In kin shiga kin shiga kenan, ba fita. In kuma kina so ki fita, sai dai kan ki mutu." Zumbur Hasina ta miƙe tsaye tana kallon ta, zuciyar tana buga na lugudin wuta, tamkar za ta faso ƙirjinta ta fita tsaban tsoro da tashin hankali. Gaba ɗaya babu sukuni a tare da ita. Hawaye tuni sun wanke mata fuskar ta tsaban tashin hankali da take ciki wanda ba zan iya misalta muku ba. Wannan wace irin mummunan ƙaddara ce ke shirin son ya tunƙaro rayuwarta? Ita ta kawo kanta take ƙoƙarin kashe kanta da kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kiɗime ta rasa ma inda za ta saka kanta tsabagen tashin hankali. Hawaye kawai ke ɗiga kan kumatunta suna bulbulowa da sauri-sauri ta cikin idanuwanta. Miƙewa Nana ce tana kallon ta tace, "You better calm down because you don't have any other chance than this. Muddin kika ce za ki fita, to sai dai kan ki rasa rayuwarki. Ba kya da wani zaɓi Hasina, komai naki a tafin hannuna yake yanzu. Zan iya sarrafa ki a duk sanda na so." Sai ta shafe fuskanta tana sakar mata wani kila murmushi before ma ta wuce ta bar ta a falo gaba ɗaya. Har ta fice, kallon hanyar da ta bi take yi kamar ma ta yi suman wucin gadi, bata san ma me ke wakana ba a lokacin. Komai nata ya tsaya cak, babu sauran abun da ke motsi a tare da ita, illa hawaye da ke ɗiga har yanzu suna kwaranya a ƙasa. Sai kuma can ta zame ƙasa ta koma saman kujera, jikinta na kyarma, kuka ta fashe da shi cikin tsananin tashin hankali da nadamar kasancewarta a nan ɗin. Wayyo Allah na, mai na ja ma kaina ne, me ke shirin faruwa da ni ne? Ƙungiyar asiri, ni ɗin na shiga uku na lalace. Me yasa wannan ƙaddarar za ta faɗo rayuwata? Me yasa na yarda da ita? After all, na san wace ce ita. Kuka ta dinga yi tana sambatu, gaba ɗaya ta firgice ta rasa ma inda za ta tsoma kanta tsabagen cikin tashin hankali da take. Lokaci guda wani tashin hankalin ya riske ta saboda ganinta da ta yi a dokan daji cikin mutanen da ta saba yin mafarki da su, ciki kuwa har da Nana da su Herin ƙawayenta. Yayin da wani ƙaton mutum mai dogon gashi yake tsaye a tsakiyarsu, wanda shi ya ma fi su muni, alama shi ne ma babba oga a cikinsu.
Idanuwansa jazir yake kallon inda Hasina ta sandare ta fita a hayyacinta. Tsayawa tsawa ya daka mata, sai ga ta a gabansa a ɗaure, idanuwa a kafe a kansa. Alama ma ba ita take sarrafa kanta bai nuna. Wani kallo yake watsa mata tare da magana da Turanci. "Tun da kika kasance a cikinmu, dole ki bi ƙa'ida da dokoki. Daga yau kin shiga cikinmu kenan, da ke za mu ci gaba da yin komai. Ko kina so ko ba kya so, ki riga kin shigo cikinmu. Don haka daga yanzu tunaninki ma mu za mu riƙa sarrafa shi. Ba ke babu su har abada, ba ke babu mana musu har abada, kin kasance a cikin duniyarmu." Sai ya ɗaga hannuwa, take wata walƙiya ta bayyana a cikin ƙoƙo. Tun daga saman kanta ya soma zuba mata jini da ke cikin ƙoƙon, yana zubawa a jikinta. Gaba ɗaya ya jiƙa ta sharkaf da jini. Sannan ya ɗaga kansa ya soma surƙullensa. Bayan ya gama ya buɗe goshinta, sannan ya kamo yatsuwanta, sai ga wasu zobuna sun bayyana a yatsun nata gaba ɗaya na hannun hagu. Dukkaninsu guda iri ɗaya, har wanda Nana ma ta bata, ga sunan guda biyu da jimawa. Dariya ya ɓaɓɓaka tare yana kallon jama'ar da ke wurin suka fara irin dariyarsu na ƙungiyar tasu, ƙeƙeƙeƙe, mara daɗin ji mara daɗin kallo. Nan fa suka dinga zagaye ta, suna ta son batu, suna ta faɗan wasu maganganu. Suna yi suna wasu karatu da babu kan gado babu dalili. Sun jima haka before ma suka dakata. Kowannensu ya zo yana shafa hannuwanta tare da mata maraba da zuwa cikinsu, suna yi mata barka da zuwa wannan ƙungiya nasu wanda suke yin abin da suka ga dama kuma a lokacin da suke so. Hasina dai tana kallon su da jin bata tare da su, kuma bata gane komai, kuma babu damar Musa, bata da damar yi musu musu, ballantana ɗaukar mataki a kansu. A lokacin majinta take yi wani iri, kamar ma ana sauya ta ne koko ba ita ba. Ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, ballantana ma ta san me ke faruwa da ita. Tunda aka ɗaɗɗaka mata wani abu a ɗaki, daga nan bata sake sanin inda ma take ba. Sai buɗe idanuwa ta yi ta ganta a saman gadonta cikin halin ciwo, ba ta ma iya sarrafa komai nata da kanta. Nana na gefenta don ita take kula da ita. Ganin ta farfaɗo da ƙaramin farin ciki ta yi. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Kiran sunanta ta yi tana kamo hannuwanta a lokacin. Wel Hasina ta amsa mata tana kallonta cikin wani irin yanayi. Ba za ta iya cewa ga abun da ke damunta ba a yanzu, amma ji take kamar ma an sauya ta ba ita ba ce. "Sorry, na san kina wani hali a yanzu, but bari ki wanka sai ki sha magani, za ki watsake, kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki." Ta ƙara mata da murmushi wanda ma ya bushe akan fuskanta. Taimaka mata ta yi ta tayar da ita, ta kai ta har a cikin toilet. A taƙaice ita ta yi mata wanka a wannan lokaci. Ta nannaɗo ta a cikin towel, ta dawo da ita, ta kwantar da ita akan gado. Sannan ta je ta zuba mata indomie da ta dafa mata, ta kawo mata, ta bata da kanta. Sai da ta gama sannan ta ɗauka mata kayanta ta saka. A hankali ta kama hannuwanta tana kallon ta ta ce, "Na san ma za ki ji sauyi, yanayi da ke tare da ke za ki ji sauyi. Kar ki damu, a hankali za ki saba, kina ji na ko? Ki daina ɗaga hankalinki. Babu wani abun da zai gagara. Za ki saba da yanayin da kike jin kanki, kin ji ko?" Kai Hasinan kawai ta gyaɗa mata ba tare da ta mata musu ba, saboda a yanzu jinta take komai take so to za ta iya mata, babu ma wata gardama. Jinta take tana son ma wani abu, amma ta rasa ma menene ma take buƙata a yanzu. Amma dai tana jin tana son wani abu wanda bata san menene shi ba. Kamar Nana ta sani, sai ta ɗauko mata cup da ke ajiye wanda akwai jini ne a ciki, don shi ne ma abun shan su. Ba su da drink sai shi. Miƙa mata ta yi ta karɓa. Sai da ta leƙa cup ɗin ta ga abun da ke ciki, sannan ta kalli na ta ce, "Menene shi?" Murmushi ta yi mata ta ce, "Ki sha, zan faɗa miki daga baya." Kanta ta gyaɗa mata, sannan ta buɗe baki ta kafa kai ta sha. Sai da ta shanye tas before ta cire tana lanɗe baki kamar wata mayya. Hannunta ta ɗaura a nata ta ce, "Daga yanzu irin wannan abun shine abun shanki. Ƙarfinki da kuzarinki zai ninku fiye da haka. Jinin wasu mutane ne da muka sha. In kina buƙata kawai dai kina ɗaukar cup ɗin zaki gan shi a ciki, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki." Shiru Hasina ta yi, bata ce mata komai ba, kuma babu wani tunani a ranta face kallon Nana da take yi. I will explain to you everything that is in our group. You will understand everything, even the rules in it.
Tun daga lokacin Hasina bata sake tuna Sharif a cikin rayuwarta ba kwata-kwata, domin a halin da take ciki komai nata ya sauya, ta tsinci kanta a cikin wani irin rayuwa da bata taɓa tunanin ganinta a ciki ba. Duniya ta soma sauya mata lokaci guda, ta soma ganin sauyi a tare da ita. Kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci ta fahimci ƙungiyar tasu, wanda har ita ma an bata dama tana gudanar da tsafi. Komai ta taɓa in tana buƙatar abu za ta iya samu, musamman ma kuɗi. Lokaci guda ta jiƙa da kuɗi, ta yi kuɗi wasu mahaukatan kuɗi. Ba sa da sana'a sai fita yawo da sunana su yi abin da suke so, shine sana'arsu. Domin kuɗi sun riga sun zama suna cikin shi. Kashe kuɗi suke yi tamkar ba su san menene ta ma hanyar da ake samu ba, domin su duk yadda suke so su samu kuɗi kawai samun shi suke yi. Ba iya Sharif ba, har iyayenta ta soma mantawa da su a rayuwarta since ba ta da time ɗinsu. Kusan satinta 3 cif da kasancewarta a cikin ƙungiyar tasu, wanda Sharif ya gaza jure rashinta duk da fushin da yake ɗauka da ita. Jin shiru bata neme shi ba, dole shi ya ɗauki waya ya kira wayarta. Sai lokacin ta tuna da shi a rayuwa, kuma ta tuna abun da ya faru a tsakaninsu before ma ya tafi ya barta. Har yanzu tana son Sharif, soyayyarta bata da sauya. Soyayyarta bata da musayi, bata da soyayyar da take mishi ba baya da kai, ya dai ma zan faɗi abun. Soyayyar da take mishi dai bai sauya ba. Bata sauya a tare da ita ba, yadda take son shi da haka take ƙaunar shi har gobe har jibi, yadda take ji a ranta. Amma kuma babu wannan sha'awar tasa a tare da ita, don Nana ta ɗauke mata wannan sha'awar, babu shi kwata-kwata a cikin zuciyarta da gangar jikinta. Ita kaɗai take jin sha'awarta. In har ba ita ba, to ba za ta taɓa iya harka da wata ba ko kuma wani ba. Ba ta buƙatar wani abu in ba a jikin Nana ba. Lokacin da ta ɗauki wayan suna magana, ba ta nuna masa komai ba, illa ma cewa ta ya ma manta da ita, bai neme ta ba tsawon wannan lokaci saboda ya daina son ta ko? Sharif ya rasa ma me zai ce mata jin abin da ta ce, sai ya shiru yana jan numfashi tare da jinjina ƙarfin halinta. Wai da ya, na yi magana ka yi min shiru. Me yasa ka rabu da ni? Sai wannan lokacin ma za ka kira ni. Na yi fushi da kai since ka daina sona. Shikenan. Sai ta kashe wayan dip. Tsantsan mamakin abin da ta yi masa ne ya sa ma kallon wayan ya kama yi. Ya yi kasake yana kallon waya ɗin kamar wani dolo. Lokaci ɗaya soma jin ransa sai na ɓaci saboda abin da ta yi masa. Yanzu ya sake tabbatarwa dole akwai wani a gabanta. Hasina ta soma gajiya da shi ne. Dialing number ta ya soma yi, ransa na ƙuna. Yana ji ta ɗauka ya soma magana cikin zafi. Hasina, ni zan kira ki ki kashe min waya bayan duk wannan laifi da kika yi min? But now I calling you and you hop up on me. Me ke damun ki? Eh? Na ce me ke damun ki? Me ka gani? Ko na ce maka wani abun ne da ke damuna? Kai fa ka tafi ka bar ni fa akan laifin da ban aikata ba. Sharif, kai kaɗai ne fa wanda nake so, ban taɓa kusantar wani ɗa namiji ba in ba kai ba. Me yasa ka kasa ganewa ne, Sharif? Wallahi, wallahi wani namiji bai taɓa kusanta ta ba. Hasina, ni kike watsawa haka? Yi magana cikin tsananin mamaki da al'ajabin abin da ta aikata masa. Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya yayin da ta zuba wa Nana idanuwa tana kallon ta kamar yadda ita ma take kallon ta tun shigowar ta cikin ɗakin. Sharif kuma daga can kashe wayan yayi ba tare da ya furta komai ba saboda yadda ransa ya matuƙar ɓaci. Kallon wayan take yi ta yi shiru tana tunani a ranta. Nana na zama ta gefenta ta sanya hannuwa ta soma shafa ta before ta ce, "Baby, me ke faruwa ne? Da ke da boyfriend ɗin naki me ke faruwa?" Ɗago kai Hasina ta yi tana kallon ta, but still dai ta ƙi ta yi magana. Wai me yasa ba za ki rabu da shi ba ne, eh? Ni fa ina kishin ki akan wannan mutumin saboda na ga alaman kina matuƙar ƙaunarsa. Har yanzu na kasa cin galaba a wajen raba ku. Yanzu ba amfanin da zai miki, ki rabu da shi please. Girgiza kanta Hasina ta yi. Ke baki san ma irin ƙaunar da nake mishi ba ne. Ba zan iya rayuwa babu shi ba. Sharif wani ɓangare ne na jikina, kuma in ce ya riga da ya zama ma jinin jikina. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Nawa ne shi shi kaɗai. Kuma ma ba zan taɓa bari wata ta same shi ba bayan ni. Ina da aurensa a kaina fa yanzu. Kin ga dole in ɗauke shi ya dawo gare ni na har abada. Ina son ya so ni ni kaɗai, ya manta ɓacin nan da na sanya mishi. Zan iya aikata hakan ko? Ta tambaya. Wani kallo na ta watsa mata da cewa, no, ba zai yiwu ba, domin akwai sharaɗi a tsakaninmu. Hasina, you still don't know, you don't know how much I love you ko, right? Idan ma ya dawo gare ki, zai iya yi mana katanga tsakani, don haka ma ba ma buƙatar sa a nan. Ki manta da zancen. Ki manta da zancensa. Ki manta da soyayyar shi, in dai har ke ce Ki manta da zancen shi, in har soyayyar ki ce ma ke kaɗai ce a zuciyarsa, daga ke ba zai sake son wata mace ba a rayuwarsa bayan ke. Zuciyarsa za mu mallaka, kuma ma duk abin da kike so shine zai miki, babu gardama, ba zai sake miki musu ba. Ba kya laifi a wurin shi kuma ba za ki sake laifi ba, kin ji? Murmushi Hasinan ta ce, "Yeah, ina son haka. Of course, if you do this to me, you are done for me. Ina son in mallake shi gaba ɗaya, ko a ina yake ba zai so wata mace ba bayan ni, domin shi nawa ne. Ina son sa da gaskiya, rasa shi kamar rasa raina ne. Kar ki damu baby na, ki bani lokaci komai zai sauya. Kar ki sake damuwa da shi. Zai biyo ki duk inda kike so, kin ji ko? Yanzu lokaci na ne. Ki shirya mu fita. We will meet them hearing. There is a party to go." Then they got up and went into the bath together. Bayan sun shirya suka fita a motar Nana a taren su gabaki ɗaya. Wannan kenan. Gaba ɗaya Sharif ji yake zuciyarsa na masa zafi da abun da Hasina ta yi masa ba kaɗan ba. Tabbas Hasina ta daina son shi yanzu. Har shi zai kira wayanta but ma basu gama magana ba ta kashe masa waya, abun da bata taɓa masa ba kenan, an shi ma ya kashe bata ma biyo ba. Ransa ya ƙololuwar ɓaci wanda ya sa ya kasa ci gaba da aiki, illa ma ɗaura kansa da ya a saman teburi yana sauke numfashi akai-akai. Tun ba yau ba ya kula Hasina ta sauya masa, me yasa to, me yayi mata? An ita ce fa ta ma yi masa laifi, amma take ƙoƙarin ɗaura masa laifin tare da nuna kamar ma ba abun da ya faru. Wane ne wannan a cikin rayuwarta wanda har yake ƙoƙarin ya raba su? Tabbas in ya gano wane ne sai ya yi masa mummunar hukunci tunda har ya yi ƙoƙarin shiga tsakaninsa da farin cikin rayuwarsa. Tsawon lokaci ya kasa yin komai sai sake-sake da yake yi a cikin ransa. Kansa ya ɗauki zafi da tunani. Ji yake yi tamkar ya ɗauki waya ya kira ta, but ma ya kasa. Ba ƙaramin fushi ya yi da ita ba. Amma zuciyarsa na azazzalansa, kuma idan ya ce zai sake kiranta wallahi sai ya ɓata mata ranta. Shi kuma ba haka yake so ba. A duniya abun da ya tsana shine ya ɓata wa Hasina rai, domin ji yake yi sai ya fita shiga tashin hankali da damuwa. Allah ya ɗaura masa soyayyarta da bai san ma ya zai da rayuwarsa ba in ta guje shi. Yana kwance da kai a tebul har ma PA ya zo ya same shi a lokacin tashi yayi amma ya kasa tashi. Lokacin tashi yayi amma ya kasa tashi. Ƙarshe da ya dame shi sai ya daka masa tsawa akan ya bar shi. Jiki na rawa PA ya fice ya rufo masa ƙofa. Amma bai tafi ba tunda ya san dole shi zai rufe ofis ɗin. Yana nan a zagaye a wurin har Hanif ɗin ya zo shiga ofis ɗin. Suka gaisa yana tambayarsa Sharif ɗin yana ciki sa bai fito ba. Okay, ya ce da shi yana duba agogon hannunsa tare da nufar ofis ɗin ya shige. A yanda PA ya bar sa a haka shi ma ya zo ya tarar da shi. Da mamaki yake duban sa dan ya san babu lafiya tunda ya gan shi a haka. Bai ma samu zama ba ya soma tambayarsa lafiya me ke damun shi. Sai lokacin Sharif ɗin ya ɗago kai yana duban sa. Duba ɗaya ya masa ya ɗauke idanuwansa a kansa. Shi kuma Hanif ɗin hakan ya ƙara saka shi a ruɗani saboda ganin yanayin idanuwansa da suka canza launi, shi yasa da sauri ya sake tambayarsa yana cewa, wai lafiya broda, me yake faruwa ne? Haɗa kayansa ya soma yi bai amsa mishi ba don yadda zuciyarsa take masa zafi da tuƙuƙi baya jin zai iya buɗe baki yayi magana. Don Allah ka faɗa min me ke faruwa ne? Ka saka ni a cikin wani yanayi saboda halin da na ganka. Please brother, tell me what's wrong. Bai da wani amfanin sanar da kai. Mu je kawai, ka ji ko? Jin hakan ya san cewa ba zai faɗa mishi ba in har ma a yanzu yake so. Sai lokacin da ya mula dan kanshi da kanshi zai faɗa. That's why ma bai takura masa ba, ya miƙe suka fita tare. A mota ɗaya suka zo tunda dai yawanci hakan suke gaskiya. Dole in har tare za su fita motar Hanif zai shiga ya tuƙa su dan shi ba zai iya tuƙa mota ba. Kai tsaye gida suka nufa, babu ma mai magana a cikin su, kowa da abun da ya dame shi a cikin rayuwarsa. Tun daga ranar Sharif ya so ya share Hasina daga ransa har sai ta kira don kanta da kanta, tunda da ita yake kwana da ita yake tashi, amma tsaban haushinta da baƙin cikin abun da take masa ya hana shi ya magana. Shi yasa shi ma ya so ya share ya ci gaba har sai ta gane kuskurenta. Amma ina, babu abu kamar wasa zuciyarsa ta kasa sukuni da tunaninta, ga wani irin azazzala da take mishi a kanta, wani irin sabon ƙaunar ta yake ji wanda yana jin koma me ta yi masa ba zai iya fushi da ita ba tsawon lokaci. Dole ya ɗauki waya ya kira ta don kansa, kuma a ƙarshe shi ya ƙare da bata haƙuri don yadda take mishi Shan ƙamshi tana nuna alaman ta yi fushi. Duk ya rikice kamar zai yi kuka don ma yadda ma ya shiga damuwa. Da ƙyar ya shawo kanta don har so ya yi ya je Australia, amma ta hana shi. Dama ta yaka ne don ta gwada irin yadda ma suka kama zuciyarsa kamar yadda ta sha alwashin mallakarsa. Yanzu gashi ta gane Sharif ya zama nata gaba ɗaya, ba ta da wata matsala, kuma shi yasa suka ɗaura da soyayyarsu kamar yadda ma suka saba. To, yadda nake ta yin shirmen nan dai, ni dai na san cewa akwai damuwa, alamu ya nuna fa akwai gajiya a tare da ni, gwara in je in huta kawai. In ba haka ba zan ci gaba da yin yare irin Hausan 'yan Kebbi. Yauwa. Dan sai ka ji ina ɓari ni kaɗai Hausan 'yan Kebbi, gwara ma in bi a hankali, in ba haka ba akwai matsala. Yauwa, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Yauwa, kamar dai kai ke yunwa ya ne? Ya ne yunwa? Za ki zo ki shiga cikin lamarina, ya aka yi? Ta, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.